Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
'Yar aikin karuwai kashi na 35. Masoya masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku mai suna 'Yar aikin karuwai, wanda Asma Baffa ta wallafa. Awal Asa ni nake karanta muku, sai ku biyo ni mu shiga cikin shirin. Zan yi amfani da wannan damar in sanar da ku katafaren shagon downloading ga masu buƙatar audio na duk littattafan da muke karantawa da ma wasu littattafan da kuke buƙata na Hausa Novels ko fina-finan Indiya fassarar Hausa ko fina-finan Hausa da ma dukkan fina-finan da kuke buƙata. Ku garzaya shagon Yaya Auwal da ke ƙofar gidan Idi Tarwa mai siminti, bakin Arfo Gashuwa, ko ku kira shi a 07089441071. Kar ku manta shagon Yaya Auwal da ke ƙofar gidan Idi Tarwa mai siminti, bakin Arfo Gashuwa. A nan gidan su Sita suka bar ni suka koma gida, suka tattara mutanen gidan wanda ake mutunci su 'yar zaɓe duk dai wanda suka je bikina, suka zauna saman ƙatuwar tabarma guda biyu da alawoyi da yawa a leda. Suna zaune sun fi mutum 20. Santana ya ce, "Don Allah wai kun tara mu kun ce akwai magana. 'Yar uwarmu Miracle tana da matsala a gidan miji." Mandula ta ce, "To me za mu yi mata? Ita ce ta kai kanta, in ban da addu'a me za mu yi mata?" Saralan ta ce, "Yauwa, duk da mun san mu masu laifi ne a wajen Allah, amma addu'a ita ce za mu haɗu mu yi, shi yasa na tara mu." Wata mai suna Destiny tare da Peace, wanda su arna ne dama, suka ce, "Mu ma za mu yi mata irin tamu, oya a fara." Saralan ta ce, "Ni shugaba da na tara wannan taro zan fara, salati 10 ga Annabi." Mandula ta ce, "Ya ma ake kuɗan tuna min, Allahumma salli ala Muhammadin wasallim, na faɗi daidai ko?" Yar Zabil ta ce, "To Allah ya amsa, haka ne," tana wani fari da ido tana karairaya. Santana ya ce, "Ƙarami ne a salatin, akwai na Ibrahimiyya shi ne dar, amma wannan ya fi sauƙi." Suka karanta, Saralan ta sake cewa Suratul Baƙara ƙafa 3. Allah ya daidaita Miracle da mijinta Nawar su dawo su jone su manne kamar da. Allah ka duba ƙawarmu Miracle, kar ka bari aurenta ya mutu. Allah kar ka bari Nawar ya sake ta. Kowa ce ta haɗa mata wannan tuggun, Allahnmu ka yi fata-fata da koma waye, ka yi raga-raga da kowaye, ka sa gobara ta ƙone ɗakin kowaye. Idan sabarin ce, Allah ka sa ɗuwawunta ya yi tsutsa. Su kuma sauran suna cewa amin. Saralan ta furta Fatiha ta shafa ta ce wata ta yi mana ita ma. Kowa a ciki ya miƙi-miƙi suna kallon kallo, duk sun manta ma addinin nasu sai sun yi tunanin yadda ake yi. Wise ta ɗaga hannu sama ta ce, Suratul Tauba ƙafa ɗaya, ba wanda ya iya har ita mai faɗar Suratul Baƙara ma ko aya ɗaya ba wacce ta iya faɗa bare Tauba. Ai kuwa bata jira ba ita ma ta ci gaba da ɗaga kai sama da hannaye ta ce, "Allah mun san mu masu laifi ne, kullum sai mun yi maka laifi, ita kanta Miracle babu irin laifin da bata maka ba, ta ba da gabanta da baya duk har santa an daki harka. Ita yanzu ta tuba ta yi aure, tana son mijinta, tana son aurenta. Ya Allah mu ma ga mu dai muna ta siyar da local government ɗinmu, masu laifi ne mu ya Allah." Ta ƙara ƙwalawa da ƙarfi, "Ya Allah duk ɗan iskan cikinmu wanda baya ji, Allah ka yi daga-daga da mu." Kowa baki ya buɗe yana kallon Wise tana jawo musu masifa duk cikin addu'a. Santana ya ce, "Ke rufa ni kisaya ne, ke Wise mun shiga uku." Wise ta ci gaba ta ce, "Tunda mun ƙi ji ga mu ya Allah ka yi maganinmu. Allah kar ka kalli laifinmu, ka yafe wa Miracle, ka yafe mana, kar ka bari Nawar ya sake ta, ka bar ta da mijinta ya Allah." Ƙarshe ta ce, "Fatiha alhamdulillah an karɓa, addu'a ta karɓu." Sita ce ita ma ta ɗaga hannu sama ana cewa amin ta ce, "Ya Allah," suka haɗa baki tare da furta amin. Ta sake furta Allahnmu suka ce amin, wannan haka yake. Allah ga bayinka. Sita ta ce, "Allah Nawar, Nawar, Nawar mijin Miracle zai sake ta. Ya Allah kar ka ba shi dama. Ya Allah ka sa masa tausayin Miracle da ƙaunarta. Allah kar ka ba shi damar sakin ‘yar uwarmu. Miracle tana son bawanka, Allah kar ka bari a sake ta. Ka sa ya nemi matarsa Miracle ta koma gidanta. Allah ka sa tana komawa ya mata ciki ta haifo ‘yan biyu. Amin," suka haɗa baki.
Mandula ce ta karɓa addu'ar da furta istighfari ƙafa 100, kowa ya fara astagfirullah har ƙafa 100 100. Suka yi abinsu, sannan bata roƙa Rabin komai ba, ta shafa ta ce amin. Santana ya karɓe yana cewa, Allah ka ɗaga gidan Nawar, ka yi sama da shi, ka kife shi a ƙasa, ka haɗa da Sabarin ɗin a juya kanta ƙasa a cake ta karairaye, Allah kar ka kashe ta, a bar ta ko'ina a karairaye. Shi kenan ya Allah, suka furta amin. Manduwa ta ce, Allah ka sa mota ta kaɗe Sabarin ta yi mata markaɗen kayan miya a kwalta. Yar Zabil ta saki waƙar ƙasida ta yabon manzo, suna amsawa, ta yi baiti ɗaya suka shafa da amin. Ɗaya bayan ɗaya kowa da kalar addu'arsa. Peace Christian ita ce ta karɓa ta fara waƙar coci, sannan ta ce Papa God, tana wani fari ta ce Jesus abeg ka taimaki Miracle mijinta ya mai da ita gidanta. We are all sinners, kullum sai mun yi zunubi, Papa God ka taimaki ‘yar uwarmu. Suka haɗa baki da amin. Peace ma waƙar coci ta yi ta yabi Yesu sosai, sannan ta ce amin. A haka sai da kowa ya addu'arsa ya gama, sannan Sera ta buɗe alawa chocolate mai shegen daɗi. Suka raba wa junansu kowace guda biyar biyar, suka ɓare suna ta sha, wai sadaka ce maganin masifa. Suna haka saurayin Siralan ya buga mata waya ya ce ya dawo gari daga Dubai, ta zo za ta taya shi kwana. Daga nan ta kwashi kayanta sai otal ɗinsa. Su ma sauran haka duk sun yi shirin tafiya aikinsu kamar ba su ne suka gama addu'a yanzu ba. Nawwar bai san na bar gidan ba ma, bai neme ni ba gudun kar ya yanke hukunci cikin fushi. Kwana ɗaya shiru bai ga ko gilmawa ta ba. Sabarin ma ta yi mamaki ba ta ganni ba, ta ce ko ya sake ni ne. Sai da ta duba ko'ina na gidan bana nan, wani farin ciki ya kama ta. Burinta ya cika tunda bata ganni ba. Ta san ma ya sake ni. Nan take ta kira Jamsi tana ba ta labari ta ce, ke aiki ya ƙare, ma kwanta mu huta, ya saki shegiya. Jamsi a ranta ta ce, saura ke don ubanki, duk ku fita ku bani waje a gidan, sannan na samu damar shigowa gidan. Wasa-wasa har kwana 3 Nawwar bai ji ko motsina ba. Kasa daurewa ya nufi ɗakina ya duba wayan ko ina, sai da ya duba babu ni. Wajen masu gadi ya zo ya tambaye su, suka ce oga ai ta yi kwana 3 da muka ganta da akwati tana kuka ta bar gidan nan. Hankalinsa tashi yayi ya ce, to ni me na ce mata, na yi mata magana ne za ta bar gida? Ya ja tsaki ya ce idan ta gaji ta dawo. Ya koma ciki, amma mai tunaninta sai ya hana shi sakat. In ban da Rabia babu abin da yake tunawa. Ya ce idan ta koma gidan jiya fa. Tsaki ya ja tare da furta, to ni menene abin damuwa da ita tunda na san ba sona take ba. Ni kuwa har na saba da Hajiya Abida, muna zaman mu girki ma tare da ni da 'yar aiki muke yi. Na ba ta labarin ni 'yar tsintuwa ce, ta ji tausayina. Kullum Nawwar yana raina. In ban da tunaninsa ba ni da aikin yi, ina tuna rayuwar mu tare da duk wani movement da muka yi spending tare. Yanda yake nuna min kulawa, yau ma bayan na gama komai, dama wayata na kashe ta gaba ɗaya tunda na bar gidansa ban sake kunnawa ba. A saman bed ɗina nake kwance ina tunaninsa, ban san sanda na fara hawaye ba. A haka Hajiya Abida ta same ni, ta zauna ta taɓa kafaɗata don ban san ta shigo ba. A firgice na motsa na ganta, hawayena na goge a hankali ta ce, Rabi'a, yaushe za ki daina kuka? Haƙuri shi zaki, insha Allahu zai neme ki. Murmushin yaƙe ne har haƙorin makana na gwal ya bayyana. A hankali na ce, kina gani kwana 3 su Sera sun ce bai je nema na ba. Kin ga kawai ya ƙyale ni na yi rayuwata, ya manta da ni. Yana da mata ba abin da ya dame shi da ni. Dama ba suna yake ba, ni ce nake son sa. Na rushe da kuka sosai. Hajiya Abida babu irin rarrashin da bata mun ba, amma na ƙi shiru sai ƙyale ni ta yi ta tafi. Nawwar kwanansa 7 kullum sai dai bacci ɓarawo ya kwashe shi ala dole. A daddafe ya kwashe sati duk ya rame saboda tunanina. Kuma ko mami bata sani ba, a wajen su iya mami ta ji ya saki amarya. Su ma Sabarin ce ta ba su labari, sai murna suke suna jifan mami da baƙaƙen maganganu. Har ta gaji, yau Nawwar ya zo da yamma, ta kalle shi yana cin abinci ta ce, Nawwar lafiya kuwa? Me kika gani mami? Ta ce, a baya na ga tun da kake tare da Rabi'a baka cin abinci na, amma yanzu kullum a nan kake cin abinci, safe rana da dare, sannan baka da nutsuwa, duk ka rame, na rasa gane kan abin nan, sannan na ji wajen su iya mami suna min dariya, wai ka saki Rabi'a ta kawo kwarto gida. Murmushin yaƙe ya ce, ba haka ba ne mami, kawai ɗan faɗa muka yi, ba ta jin magana. Shi ne fa na mata faɗa sai ta yi yaji ta tafi, ni kuma ban je na dawo da ita ba.
Mami ta ce, kana da hankali kuwa Nawar? Ya za ka bar matarka ta tafi kuma baka je ba, kuma ka san ba ta da kowa sai 'yan duniya. Bariki dai za ta koma tunda can ne gidan nasu. Ashe ƙarya kake, ba taimakon nata za ka yi ba. Mami, ita fa ta yi tafiyarta. Nawar, ba ka da hankali, gashi nan ka damu, kana son yarinyar nan ka ƙi ganewa ne kawai. Allah ya kiyaye, ya furta, ni ba na son ta kuma ba zan so ta ba. Ni na gaji ma, ba zan iya taimakon ba, na fasa kawai, a bar zancen. Murmushi mami ta yi ta ce, wai me ta yi maka ne? Ya ce, ba sai kin ji ba. Ta ce, to ai duk so ne, gashi nan baka so a ji laifinta, kar wani ya tunanin wani abu a kanta. Anyway, yanda ka gani ko ma menene wataran za ka faɗa min. Ni dai na baka shawara, ba daidai ba ne baka saki matarka ba ka bar ta ta koma bariki. Allah zai tambaye ka. Shiru ya yi ma mami yana cin abinci yana tsaki har ya gama, ya tashi ya fice ya bar gidan. Layinmu na bariki ya nufa, yana zuwa ya samu Sera a waje. Ta je suka gaisa, ta ce, ina ƙawata? Kansa ya ɗaure ya ce, wace ƙawar taki? Bayan satinta guda da yin yaji kuma na san nan za ta zo. Sera ta ce, ba ta zo ba gaskiya. To ina kuwa Rabi'a za ta tafi? Ba ta sanar min ba. Nawar ya zaro ido ya ce, wai da gaske kike ba nan ta zo ba? Idan wasa kike ma kin san dai bana wasa da ke. Sera ta ce, tab, ai kuwa ita ta san inda ta tafi, ba ta nan gidan wallahi. Nawar ya ga fa da gaske ne, hankalinsa ya tashi matuƙa, ya ce, kira inna kiji ko can ta tafi. Inda aka kira ta ce ba ta je ba, ko ƙauyen ma ba wanda ya ga Rabi'a can. Nawar ya rasa inda zai sa kansa, gashi an wuce sati, ina zai neme ta. Haka ya koma gida jiki a saɓule. Sabarin tana shan kallonsa sai daɗi take ji, burinta ya cika. Ga mijinta baya cikin farin ciki, addu'a da sallar dare ya fara ba ji ba gani. Har aka sake kwashe sati, shi kaɗai ya fara hawaye, shi matarsa yake so. A daren ya tafi wajen mami, sai ganin shi ta yi duk ya faɗa, yana zuwa har da ƙwalla ya shiga ba wa mami labarin komai da ya faru tsakaninsu. Ƙarshe ya ce, ina jin a jikina akwai wani abu a ƙasa. Gaskiya Rabi'a ba za ta yi haka ba. Shi ya sa ban ɗauki mataki ba, ita kuma kawai sai ta yi tafiyarta. Ya ƙarasa da maraicewa, yanzu mami ya zan yi? Wallahi ƙarya nake, ina son ta, ban taɓa son wata ba kamar ta. Kawai na kasa yarda da ita ne ganin a inda na ɗauko ta da farko. Mami dariya ta yi sosai, tun ba a yi nisa ba ka faɗi gaskiya. Nawar ce, mami kina dariya, Allah ni ina son ta, ba zan iya rayuwa ba sai da ita. Mami ta zuba masa ido tare da furta, Nawar in love, Rabi'a ta ciri tuta. Yanzu mafita ɗaya, ka je ka lallaɓa ƙawayenta, zai wahala ba su san inda take ba. Mami, ki je wajensu, za su fi jin maganar ki, please. Ka bani lambar Sera ɗin kawai. Ya ce ba ni da ita. Ta ce to bari na shirya mu je da kai. Ya ji wani sanyi a ransa. Ni kuwa zuwansa na farko Sera ta kira ni a wayar Hajiya Abida ta faɗa min. Na dinga murna, farin ciki nake ji mara misaltuwa, amma jin shiru bai koma ba, na ji na koma gidan jiya. Bayan mami ta shirya har layin suka je, ya ci sa'a ya haɗu da Star. Bayan sun gaisa ta gaida mami, wacce ta fito ta jingina a jikin motar tana kallon barikin da yanayin mutanen da ke wajen. Ta ce lalle wannan bariki ce ta kirki. Star ai Sera ta samu ta ce, don Allah ku zo, mijin Miracle sun zo da maminsa. Wallahi tausayinsa nake ji, na ga kamar shi ma ya rame irin Miracle. Mu haɗa su kawai ko don halin da Miracle ke ciki. Sera Lam fitowa ta yi suka zo wajen mami, bayan sun gaisa mami ta ce, don Allah Saratu, idan kun san inda Rabi'a take ku faɗa mana, kun ga harka ce ta aure ba abin wasa ba ne, please. Star ce ta ce mun sani, amma fa mu gaskiya ba za a dinga dukar mana 'yar uwa ba. Miji ya dinga dukanta yana mata wulaƙanci saboda ba ta da gata, ya same ta a bariki a bagas, shi kenan da me za ta ji, da me za ta ji, da kishiya ko da su dagaci ko kuwa da halin dangin miji za ta ji, ga kuma uwa uba miji, haka kawai wallahi ba za mu yarda ba. Idan ba a son ta a ƙyale ta, mu muna son a bar mu. Nawar ya harari Sera sai da ta yi dariya ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa kika ce baki sani ba. Sera ta ce tuba nake, amma kar a sake taɓa mana ‘yar uwa. Suka shiga bayan mota har gidan Hajiya Abida, mace mai kamala da mutunci. Ya yi farin ciki ganin ba a bariki ta zauna ba, ya ji wani ƙarin ƙaunarta a ransa. Suna shiga Hajiya Abida ta fito suka gaisa, shi ma yana falon. Ta ce shi ne mijin Rabia? Aka ce eh. Ta ce kai masha Allah ta yi dace, bari na kirawo ta, tana ɗakinta. Tana shiga ta samu ina bacci, fitowa ta ce ai bacci take. Nawar ya ce bari na ganta. Ya miƙe tare da shiga ɗakin, kawai kayana ya harhaɗa a akwati, ya fito da su ya saka a mota.
Ya dawo har inda nake kwance ya ɗauke ni kamar jaririya ya kai ni gaban mota ya ajiye ni. Sera ta ce su a nan za su yi ni gidan Hajiya Abida. Mami ta ce wato mace ta fi uwa, ni sai dai na zauna a gidan baya. Tana dariya ta shiga ta zauna. Ina ta bacci sanye nake cikin doguwar riga mara nauyi ta yadi mai santsi. Kaina da hula mai kyau, Mami ya sauke a bakin gate tare da cewa thanks, sai na zo. Ciki ta shiga tana masa tsiya, yana hawa titi kamar zan farka kuma ban farka ba saboda na tara bacci kuma ni ina da nauyin bacci sosai. A hankali yake tafiya gudun kar na tashi. A hankali na buɗe idona, bacci bai sake ni ba, gefe na na kalla na hango Nawwar kamar a mafarki. Na zaci mafarki nake, idona na murza sosai na ga dai ba bacci nake yi ba. A hankali na furta, ina yini? Tsaki ya ja ya kalle ni kawai tare da mai da kansa a tuƙinsa. Na ce baka sake ni ba dama? Kafaɗarsa na dafa na ce wai kai ne Nawwar, ba mafarki nake yi ba? Shiru bai kula ni ba, na sake cewa wai kana so na ne da yawa haka baka fushi da ni? Nawwar ne kuwa? Fuskarsa na leƙa tare da furta, Nawwaru, muka dinga addu'a a kanka, rabona da na yi addu'a tun a Maka sai da na bar gidanka. Su Seralan suka dinga taruwa irin yadda ake addu'ar roƙar ruwa. Suna ta mana addu'a. Zo ka ga yadda fuskar mu ke ƙyalƙyalin musulunci saboda tsabar addu'a. Wani haske goshin mu yayi na musulunci. Su Seralan suka yi wani hasken musulunci. Addu'ar da suka mun kai gaskiya mun yi addini. Addu'a kamar ba gobe. Kalli yadda na yi wata kamala sai fa da na zama wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar waliyya. Gaskiya na sha addu'a. Jina nake wani fresh saboda tsoron Allah. Dariya ya yi a ransa wai a haka shi ne abin proud addu'ar tasu ta ɗan lokaci. A fili ya furta karki dame ni. Na ce a hankali yanda ba zai ji ba na furta almasifatu ƙanwar azaba. Ashe ya ji, ya tambaya me kika ce? Cewa ne ka jawo na rami, kalle ni rama har nono sun dawo wasu ga su nan. Allah ya taimake ka baka taɓawa, da ka ga ta kanka. Ji za ka yi kamar ka tsinko ɗan lemon zaƙi ƙarami. Dariya ta kama Nawwar ya kasa dannewa sai da ya murmusa. Na ce tsaya a sifat, matar taka an jima kaɗan za ta fara yoyo na kusa. Suloye ya ce ta ƙare ne duk yawan wacce na siya miki? Na ce ai kyauta na yi wa su Sera, kawai ka siya min wata, sannan akawun ɗina ba kuɗi. Ka tura min, sannan ɗinkuna na an ɗinka ban karɓo ba. Ya san halinmu da kashewa kai kuɗi, kawai fakin ya a wani shopping mall. Na ce ka taho da ice cream. Kamar bai ji ba sai gashi ya siyo min har ice cream ɗin. Ya kawo min, tun a motar na fara shan abina. Muna tafiya wai a dole haushina yake ji. Dariya ya bani, na ce ɗinkuna na kala uku ne, ɗan faka-faka ne, 20K. Ya ce sai ka ce ke aka zana a jikin kayan. Dariya ne na ce ka dinga kyautatawa iyalinka, Allah zai ƙara buɗa maka. Duk na san komai kana yi, kar ka ji komai, ka yi komai ba komai, duniya ce. Dole mu ba za mu bi ta a sannu ba, da gudu za mu bi a bar mu. Na ce addu'a ta karɓu, kunna min kiɗa yanzu na warwasa. Ya ce kawai yana kallo na, na kunna kiɗa na. Sabarin tana falo ita ɗaya, gidan duk datti kaca-kaca, amma ko a jikinta sai sallama ta ji mun shigo tare da Nawwar. Na ce honi, ƙauye ya yi, na gode da bari na da kai na je unguwar nan. Kaga ko ba komai na gaisa da iyayena da suka riƙe ni. Na ji daɗin tafiyan nan, kaga ai na yi zumunci. Sabarin a ranta ta ce wato dama ba sakin ta yi ba, unguwa ta je ƙauye, ashe kuwa akwai bala'i, wallahi zan iya kisan kai, bari na yi sabon shari. Kwafa ta ja ina kallon ta, bata ko kalle mu ba sai da ƙyar ta kalli Nawwar ta ɗauke kanta. Ice cream ɗina na ci gaba da tsotsa, na miƙa mata roba ɗaya tare da furta uwar gidana ga roba ɗaya. Na sa hannuna a saman kanta na ce wannan gashin ai sai a zaci dambu ne mu rufa masa wawa. Kutumar ubanki ke da ice cream ɗin ta kutuntuma min a shari'a ko a jikina. Shi kuwa tuni ya wuce samansa, ni ma ɓangare na na wuce. Ina hutawa fitowa ne na zage na fara gyara gidan. Da ɗakinsa na fara, lokacin hankalinsa ya kwanta yana zaune gefen bed ɗinsa. Yana latsa system ɗinsa. Na wanke toilet ƙalƙal. Na fito na sa hannu tare da ɗauke system ɗin daga gefen bed ɗin. Na matsar da ita gefe sannan na zo na riƙe hannayensa biyu na ce ya haƙuri ka tashi. Miƙewa yana jin sanyi a ransa. Bed ɗin nake gyarawa yana ƙare min kallo kamar zai cinye ni saboda sanye nake da guntun wando da ƙyar ya rufe min ɗuwawu da rigata t-shirt peach wandon maroon. Shi kuwa sanye yake cikin dogon wando da riga iri ɗaya farare tas, rigar mai dogon hannu har da hularta. Ta yi kyau sai ƙamshi yake.
Yana kallo na yana ganin girma na saboda ina da tsayi da 'yar ƙibata normal, komai yaji. Sai da na gama da gadon nasa sannan na ce zauna tare da rungume shi, na zaunar da shi a haka na dawo masa da system ɗinsa inda take. Sannan na share na yi mopping ko ina ya ɗauki ƙamshi, sannan na fito ko ina sai da na gyara banda ɓangaren sabarin. Kicin na shiga na fara girki na, gida ya ɗauki ƙamshi. Nawwar ya daɗe rabon da ya ji ƙamshin sai ya dawo falo ko ina yana shining ya zauna a nitse. Su Sultana ne suka shigo da sallamarsu, na fito muka gaisa, na zauna muna surutu. Nawwar ya ce yunwa nake jifa. Tashi ne na koma ɗakina na ɗauro zanin atamfa a kan ɗan guntun wandona. Hakan ya masa daɗi ya ce a ransa lalle kin fara hankali. Zan tsaya a nan masu sauraro, sai ku kasance tare da ni a shirinmu na gaba.